Sannan wa'annan wasiyoyin ka diba su guda 10, ka dinga wa 'ya'yanka tun suna shekara 7, kana ba su wannan, su taso cikin tarbiyyar kada su yi shirka da Allah, su taso cikin tarbiyyar cewa duk abin da suka yi Allah yana gani, Allah ya san abin da suka yi kuma Allah yana gani, zai musu hisabi. Su taso da tarbiyyar tsaye da sallah, su taso da tarbiyyar in sun ga ba daidai ba su yi magana, su taso da tarbiyyar in sun ga abin da ya kamata a yi su ce a yi, su taso da tarbiyyar yin haƙuri ga musibun duniya in sun same su, su taso da tarbiyyar kada su walakanta 'yan adam, kada su kau da huskar su daga mutane, su taso da tarbiyyar kada su yi tahiyar takama a bayan ƙasa, su taso da tarbiyyar cewa kada su ɗaga sautin su ya wuce wuji, kada su yi tafiya wadda ya kasance kuma ta kasance ta wuce wuri, suna kamar su fashe ƙasa, kamar yadda Allah ya ce cikin suratul Isra, in lan takhiqal arda wa lan tablugal jibala tula. Ba za ka iya kashe, ba za ka iya tsage ƙasa ba, sannan ba za ka iya kai ƙarfi tsawon duwatsu ba idan takama kake ko idan tafiya kake da ƙarfi. Wa'annan wasiyoyi wasiyoyi ne wanda sun kai Allah ya kawo su sa cikin Qur'ani. Don haka Allah yana son mu kula da su, Allah yana son mu wa 'ya'yanmu su. Idan kana wa'azi masallaci, wata ran kawai ka ɗauki wannan topic. Ka ce wa'azinmu da muke bayan sallar asuba a masallaci, wa'azinmu da muke bayan sallar magariba, wa'azinmu da muke ya bai mu yi wasiyar Luqman. Wa'azi aka kira ka kai, wasu mutane sun taru, sai ka ɗauko wa'annan wasiyoyi, wasiya guda 10 ta Luqman, ka yi 10 duka ko abin da ya samu, abu ne mai kyau.